14, al'aqidatul wasitiyya, inda faɗar malam ya kawo ayoyi, ɗin nan ayoyi ta zubowa, tunda an tambaye shi, "Malam, rubuta mana aqida." Ya ce aqida kan ba a karɓar ta sai daga Allah da manzansa. Malamai kawai sharhi suke yi, amma asalin aqida a ce kudire kaza, ba a kudire komai sai wanda Allah ya ce ko manzansa ya ce. To da haka shi yasa za ku ga ayoyi ta zubowa da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, don akan su ake gina aqida. Yace innal aqidata la tu'khazu minni, ba a karɓa aqida daga gare ni, wala min fawqi aw min duni, ko na sama da ni ko na ƙasa da ni, inna ma tu'khazu min alkitab was sunna ala fahmi salafil umma. Yace aqida ba a karɓata daga gare ni ko sama da ni ko ƙasa da ni, ana karɓa aqida ne daga abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Shi yasa ku ga ayoyi ke ta zubowa da zai tabbatar da cewa sunayen da ake jingina wa Allah da sifofin da ake jingina masa, ba wai a jingina wa Allah suna sai ya zo Alƙur'ani ko a ingantaccen hadisi. Ba a jingina wa Allah sifa sai ta zo a cikin Alƙur'ani ko ta zo a cikin ingantattun hadisi. Haka ba a korewa Allah wani abu ko a tabbatar masa da wani abu sai abin da ya kore ma kansa ko abin da ya tabbatar wa kansa. Aƙida ba a karɓar ta daga tunani ko lissafi ko mafarki ko bacci ko ina gani ko a zatona ko a tsammani na ko a fahimta ta ko a ganewa ta ko a yadda na gani ko a yadda na ce ko a ra'ayina ko a mazhabata ko a ƙungiyata ko a ɗariƙata. Babu wannan, sai dai ka ce Allah ya ce. Da ka ce jingina Allah kaza, ina ka gani? Da ka jingina Allah kaza, ina ka gani? In ka ce Allah sami'u, ina ya faɗa? Wa huwa samiul alim. In ka ce Allah yana ji, a ina ka gani? Qad sami Allahu qawla tujadilka fi zawjiha. In ka ce Allah ba a jingina masa gajiya, ina ka gani? Wa ma masana min lugu. In ka ce ba a jingina Allah bacci da abin, ina ka gani? La ta'khuzuhu sinatun wala nawm. In ka ce ba a jingina Allah zalunci, ina ka gani? Wala yazlimu rabbuka ahada. In ka ce ana jingina Allah istiwa, ina ka gani? Summa stawa alal arsh Ar-Rahman fas'al bihi khabira. Duk abin da zaka jingina Allah ko ka kore masa, zaka yi amfani ne da Alqur'ani. Shi yasa malai tinga zubo mana ayoyi da hadisai ingantattu da suke tabbatar da abubuwan da ake jingina wa Allah. Mun tsaya ne ce
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. قال المؤلف رحمه الله: وقوله إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله.
To kaga jingina wa Allah mahabba. Allah ya jingina wa kansa mahabba ce Alqur'ani a gurare kusan 16. Allah yana tabbatar da kansa yuhibbuhum wa yuhibbunahu. A gani, suna son Allah, Allah yana son su. Inna wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin, yuhibbut tawwabin, yuhibbul mutatahhirin, yuhibbul muqsitin, yuhibbus sabirin, wallahu yuhibbus sabirin. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw ladzina hum muhsinun, yuhibbul muttaqin, yuhibbus sabirin, yuhibbul muttaqin, yuhibbut tawwabin, yuhibbul muqsitin, yuhibbul mutawakkilina. Duk waɗannan da Allah ya ce yana son su Alqur'ani, to Allah ta'ala ya ce yana son su saboda Allah yana so ana son sa. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'u yuhibbukum Allah yaghfir lakum dhunubakum.
وقوله وهو الغفور الودود.
Da Allah ya ce huwal gafuru, kaga suna ne na Allah kenan. Al-gafuru suna ne, al-maghfira sifa ce ta Allah ta'ala, sannan ya gafiru tasirin aikin kenan.
الودود.
Alwadud, Allah yana so ana son sa. Allah abun so ne, duk wani sharadi da zai sa a so Allah yana da su. Da haka Allah za a so shi kuma Allah yana so, yana nuna soyayya ga waɗanda yake son su. Innal ladzina amanu wa sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda.
وقوله بسم الله الرحمن
Da kuma sunan Allah da ya ce bismillahi, da sunan Allah, kaga sunan Allah ya zo, ar-rahmani mai yalwatacciyar rahama, ar-rahim mai jin kai. Kenan za mu jingina wa Allah Allahu sunansa ne, sannan ar-rahmanu sunansa ne, ar-rahimu sifarsa ce, sannan al-ilah bauta ta cancanta gare shi kadai, ar-rahmatu sifarsa ce, sannan yarhamu man yasha'u tasirin sunan kenan.
وقوله ربنا وسعت كل شيء رحمة
Da faɗarsa rabbana wasi'ita, ya Allah ka yalwata, ka yalwaci kulle shay'in dukkan komai, rahamatan da rahamarka, wa ilman da ilimi. Kenan rahama Allah, wa rahmati wasi'at kulle shay, rahamata ta game komai da kowa. Ashe akwai gamammiyar rahama faɗaɗɗiya wanda dukkan halittun Allah suna ciki, shine zur rahmatul wasi'a, zur rahmatul wasila. Alwasila rahamarsa sadajjiya ce, rahamarsa yalwatacciya ce. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na yi ko ka zama rahama ga kowa, amma akwai kuma rahama keɓantacciya, wa kana bil mu'minina rahima.
وقوله وكان بالمؤمنين رحيما.
Yau kuma da faɗarsa cewa kana bil mu'minina rahima, kenan akwai wata keɓantacciyar rahama a cikin rahamar, ita ce rahama shiga aljanna.
Wannan ba a shiga aljanna sai da imani. Amma duk wata rahamar duniya, kafiri na samu, musulmi na samu. Idan kuɗi rahama ne, kafirai na samu, musulmi na samu. Idan mulki rahama ne, kafirai na samu, musulmi na samu. Idan lafiya rahama ce, kafirai na samu, musulmi na samu. Idan kwanciyar hankali rahama ce, kafirai na samu, musulmi na samu. Idan haihuwa rahama ce, kafirai na samu, musulmi na samu. Idan yalwar gurin kyan guri da kwanciyar hankali da jin daɗi, duka waɗannan an raba, kowa ya samu. Amma ko ba a shiga aljanna wanda ita ce babbar rahamar Allah sai da imani. Wanda aka ba shi dama ya imani ya ƙi yayi, to kamar ya gaya wa duniya cewa shi ƙaramar rahama yake so, baya son babba. Saboda haka bai san daɗi na ɗorewa ba, ko bai san wahala tana yankewa ba. Allah ya sa wasu cikin wahala, ya sa wasu cikin daɗi, domin masu shan wahalan nan su nemi ƙarewarta, masu jin daɗin nan su nemi ɗorewarsa. Yanzu kai wahala kake sha, ai baka so ta ɗore. Yasa ka fita kasuwa, kai aiki, ka wahala, ka shiga rana don ka wahala, don ka huta da wahala. Haka nan ga mai kuɗi kullum yana ta kula da kuɗin don kuɗin su ƙare ya fi shiga cikin wahala. Ashe mai jin daɗi ya kamata ya nemi ɗorewar jin daɗin, mai shan wahala kuma ya nemi kamata ya nemi yankewar wahalar. Kenan an sa ka a wahala, an maka wa'azi cewa wahala ba ta da daɗi. In an baka daɗi, an maka wa'azi cewa daɗi yana da daɗi. To tunda daɗi yana da daɗi, bai kamata daɗin nan ya ƙare ba. Amma saboda akasarun nasu la ya aqiluna, sai mutum ya shiga wahala kuma ya ƙaro kansa wahala. Kana cin wahala kana shirka, kana cin wahala kana kaba'ira, kana cin wahala kana sabo. Kama kana cewa Allah na so wannan wahala ta dore ko kana cikin jin daɗi kana sabo, kama kana cewa Allah daɗin ya ishe ni, domin sabo shi ke yanke daɗi. Kuma talauci, kana cikin talauci ka nemi aljanna, ka je kai sallah, sai ka ga mutum talaucin ya raba shi da Allah. Wani arzikin sai ya raba shi da Allah, wani kuma arzikin ya dawo da shi ga Allah, wani kuma talaucin ya mai da shi na Allah. Yanzu wani talakan talaucin shi ya masa daidai, da zai yi arziki wallahi ya daina sallah. Ko mai arzikin da arzikin ne ya masa daidai yake bin Allah, in aka tsiya tashi ba zai yi addinin ba. Suna haka shi yasa an ka ganka da arziki ka gode wa Allah, an ka ga ba arziki ma ka gode wa Allah. Dan musuluncin ma kansa arziki ne, imanin ma arziki ne, lafiyar ma arziki ce, tauhidin ma arziki ne, sunnan ma arziki ce, ilimin ma arziki ne, a kira sallah ka je kai sallah ma arziki ne.
وقوله ورحمتي وسعت كل شيء.
Kaga ya ce wa rahmati, rahmata wasi'a, ta game kulla shay'in, komai. Kenan a nan Allah ya gaya mana yana da rahama kala biyu: rahama gamammiya ga kowa da kowa da komai da kowa, da kuma rahama keɓantacciya da ba mai samun ta sai mai imani.
وقوله كتب ربكم على نفسه الرحمة.
Kataba rabbukum, Allah ya rubuta ar-rahmata, rahama, ala nafsi, a bisa kansa cewa zai yi rahama ga bayinsa. Wa rahmati sabaqat ghadabi. Wannan ne ya nuna kenan Allah ta'ala ya buɗe ƙofofin rahama fiye da ƙofofin azaba. Kuma abin da zai wa mutum na rahama ya fi yawa. Daga ciki, in ka yi mummuna ɗaya, sai Allah ya rubuta maka alhaki ɗaya. Idan ka yi kyakkyawa ɗaya, sai Allah ya rubuta maka kyakkyawa 10. Idan ka yi niyyar kyakkyawa, sai ya rubuta maka lada. Idan ka ban mummuna dan shi, sai ya rubuta maka lada. Kenan dama ko kai kyakkyawa ko kai niyyar kyakkyawa, ko kai mummuna ko kai niyyar mummuna. To sai Allah ya sanya lada a abu uku, ya sanya alhaki a abu ɗaya. Imamun Nawawi ya ce ku duba rahamar Allah da ya ce rahmatan katabaha kamilatan wahidatan, ce kuma katabaha kamilatan. Wajen aikin lada da kai niyya ka bar sabo, sai Allah ya rubuta maka lada cikakke. Idan kai sabo, sai rubuta maka alhaki ɗaya. In kai kyakkyawa, sai rubuta ma 10 zuwa 700 zuwa masha Allah. To kaga ashe ƙofofin rahama aka buɗe maka.
وقوله
Sannan akwai ayyuka a cikin addini da yawa da suke goge alhaki, ko baka istighfari ba, akwai alhasanatul mahiya, kyakkyawan aikin da suke goge mummuna, ga sunan tili. Dama mutum zai samu rahama Allah ne ta hanya 10. Hanya 10 Allah ya sa ta samun rahama. Shekul Islam ya ambace su a cikin fatawa. Hanya ta farko shine tuba da istighfar. Tuba, ka ce na tuba kadai ya isa a gafarta ma zunubi. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Hanya ta farko shine ka tuba. Duk abin da kake a duniyan nan ko menene, in ka tuba to ka takawa wani duk wani mummuna abu birki, ka kama hanyar Allah. Wa tubu jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Abu na biyu, istighfari. Shi istighfari neman a kankare wanda ya wuce din ne. Shi yasa kake cewa astaghfirullah, ina neman gafarar Allah.
Ma'ana akan saban da kai wanda ka tuba kai nadama, to kuma yanzu kana neman Allah ya yafe maka. Neman Allah ya yafe maka nan shi ake kira istighfari. Astaghfirullah, astaghfirullah me kenan? Adlubu maghfiratan min Allah. To maimaita wannan yana kankare zunubi. Sannan na uku, alhasanatul mahiya. Idan kana kyakkyawan aiki, innal hasanat yuzhibuna sayyi'at wa atbi al hasanata sayyi'ata tamuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. In kana yin kyakkyawan aiki, goge mummuna yake. Alwala tana goge sabo, sallah yana goge sabo, azumi yana goge sabo, zakka tana goge sabo, sallar juma'a tana goge sabo. Ko duk laifuka za ci tsakanin ma bayna juma'ati ila juma'ati, wa ramadana ila ramadana, wal juma'ati ila juma'ati, wa salatu ila salati, wal mashi ila al masjid, wal ruju min al masjid, was sala wal wudu. Duk waɗannan suna kankare zunubai. Kaga uku kenan: tuba, istighfari da kyakkyawan aiki, alhasanatul mahiya. Wannan kai kake wa kanka, kai zaka wa kanka tuba. Ba wani wanda zai ce Allah saboda saban wani muna mu mun tuban masa. Sai kai ka tuba da kanka. Mutum ba zai mutu yana shirka wani ya ce to Allah mu mun tuban masa ba. Sai kai ka tuba da kanka. Kai da kake Allah yake so ka tuba, ba za ka sa wani ya je tuban maka ba. Na biyu shine kai istighfari. Na uku, kai kyakkyawan aiki ya dinga goge mummuna. Wannan ukun naka ne. Uku kuma sauran jama'a za su yi maka. Na farko, addu'a. Ba muna cewa rabbana ghafir lana wal ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Kaga addu'ar mutane tana tasiri. Allah kai mun gafara, ka wa sauran musulmi gafara. Wani lokacin da ya mutu ba a masa gafaran ba, amma wani sai ya roƙa masa Allah ya masa gafara. Kaga ashe kenan kana roƙa gafara gare ka ga wani. Rabbana ghafirli wal walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana ghafirli wal walidayya waliman dakhala baytiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minati. Ko wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minati. Ashe neman gafara wa mutane hanya ce. Sannan kai aiki ka ba wani ladan. Mutum ya gina masallaci ya ce sadaqatun li jami'il muslimin. Wannan masallaci auqaftuhu li jami'il muslimin, na yi waƙafin sa ga dukkan musulmi, Allah ya ba su lada. Kayanka ne ka ba musulmi, shikenan, ya Allah ya karɓa ya dinga rubuta kuwa. Waƙafi kenan. Za ka yi waƙafi gare ka ko ga iyalanka ko ga matanka ko ga duk duniya ko ga dukkan musulmi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwantar da rago ya ce hazali, aka kwantar da wani ce hazali jami'i man lam yudahi min ummati. Wannan ragona ne, wannan kuma na yanka wa duk wanda bai samu daman layya ba a cikin al'ummata. Ka gani, wani ya baka lada. Kamar yadda wani zai ɗauki kuma wani sai an ji alƙiyama ma za a karɓi ladan wani a ba wani alhakin wani a ɗora ma wani. To na uku ɓangaren abin da wani yake maka shine shafa'a. Shafa'a ita kuma sai ranar alƙiyama Allah zai ce wani shiga ceton wani, wani shiga ceton wani, wani shiga ceton wani, a zuzzuba wasu a cikin ceton wasu. Allah ya sa mu cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi da Shaykhul Islam ya kawo shafa'a. Waɗannan uku shine wanda zaka samu daga wasu. Hudu kuma tsakaninka da Allah ne, su zai dinga ɗora maka yana maka kankarar zunubi da su. Na ɗaya, masa'ib. Ka tuntuɓe, ka buge, ka yi asara, ka ji rauni, wani ya kunduma maka a shari'a ba abin da kai masa. Wani wallahi ba Garba dalili ka rasa inda aka wani ya maka sharri, ya maka kage abin da baka sani ba, baka sani ba. Wani ya kalle ka ba daidai, wani ya fassara ka ba daidai ba. Ai ta maka hukunci iri iri, kuma kana ji duk ba gaskiya ba ne, kuma ka rasa yadda za ka yi. To duk waɗannan kankarar zunubi ne. Ɓata maka ran nan da shiga haƙƙinka, da taɓa maka mutunci, da zaginka, da cin mutuncinka, da maka ƙage, da maka sharri. Din ka daure sai ka ga duk sun zama kankara ga zunubi. Kana tafiya kai tuntuɓe, taya ka ta ɗan huje, ka tashi ba abinci. Ka gani kayi budget ɗinka sai a ce yaro bai da lafiya, maimakon a siyo abinci kuma yanzu asibiti za a. Duk waɗannan suna nan masa'ib ne. Hatta shaukata ya shakuha, annabi sai ya ce hatta kaya in ka taka sai ta zama kankara ga zunubi. Kaga ɗaya kenan. Na biyu, maƙurar kabari. Wannan sai ka mutu kuma an shiga kabari. Akwai zunuban da suna nan sun taru, mutum bai nemi gafarar su ba ko ba a yafe masa ba, amma Allah in ya sa shi a kabari sai ya dinga matsarsa, yadda ake matsar abin da yake fitar da mai, ake matan man kuli, sai a dinga matsar mutum ana yana zagonyewa, zunubin yana fita. Wani matsar kabari ce za ta kankare masa wasu zunuban. Yanzu irin wanda baya tsarki, baya kula da tsarki, da mai annamimanci, ai duk azaba sa a kabari ne. To wannan duk matsa ce. Na uku shine kantara bainal jannati wan nari.
Akwai wata kantara da Allah ya sa, gada ce, sai an gama an tsallake sira'i kafin a shiga aljanna, kuma ga wata gada sabuwa. To anan za a ce to duk mai jin wani haushi, duk wani mai haƙƙi da bai yafe ba, duk wani mai damuwan da bai kankare ba, a yi anan a ƙare. Mari ya kwaɗa ma kwaɗa masa, jifan ka ya jefe shi, a zama dai wani za'ana ma fi sudurihim min ghil ikhwana ala sudur mutaqabil. To wannan kantara kenan. To sai na huɗu shine shafa'atu rabbil alamin. Ita shafa'atu rabbil alamin ma sai mutum ya shiga wutan wani lokacin. Duk mutum ya tsallake duka komai bai ci ba, sai ya hashe ya shiga wuta, ya tabbatar iya aikinsa kenan, gashi a wuta. Sai Allah ya ce a fito da shi da rahamata, saboda ba shirka a ciki. A je a ɗauko waɗanda suke bi rahmatu rabbil alamin, shafa'atu rabbil alamin, bi rahmatu rabbil alamin. Ukhrij minan nar man lam akhriju minan nar man lam ya'mal khairan qat. To wasu sai annan za su shiga rahama Allah. To waɗanda ya ce in ka ga mutum ya tsallake goman nan ya dawwama a wuta, to asararsa ba kaɗan ba ce, shakawa ta isa. A ce baka tuba ba, baka yi istighfari ba, baka yi hasana mai gogewa ba, addu'a musulmi bata shafe ka ba, aikin alherin su bai hada da kai ba, ceton alkiyama ba a saka ka ba, duk bala'in da ake dora maka bai kankare ma zunubi ba, an je kabari duk shaƙar kabari nan bata wanke ka ba, an je kantara baka wuce ba, kuma an shiga wuta baka fito ba. Ce to mutum ya gama yawo. Su ne goma.
جزاكم الله خيرا. جزاكم الله خيرا. وهو الغفور الرحيم.
Al-Gafuru sunan Allah ne, al-maghfiratu sifar Allah ce.
وقال فالله خير.
Arrahimu sunan Allah ne, arrahmatu sifar Allah ce, kuma yarhamu wa yaghfiru. Wa huwa khairun hafiza. Al-hafiz, al-hafiz sunan Allah ne, al-hafiz mai kiyayewa, mai tsarewa, mai kula. Wa huwa arhamur rahimi, shine mai jin kan masu jin kai. Kenan ana siffanta Allah da arhamur rahimina, ana siffanta shi da khairun hafiza, wa huwa arhamur rahimin.
وقوله رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Rida, Allah ya yarda a yarda da shi sifa ce. Allah yana yarda kuma ana yarda da Allah. Allah ya jingina an yarda da shi, shi ma ya yarda. Kenan cewa Allah ya yarda da mu'minai sun yarda da shi, wannan kalmar yarda a batta yadda ta zo. Wasu na kawo lazimin yarda cewa yuthibuhum zai ba su lada ne, ba wai yarda yayi da su ba, lada kawai zai ba su. Wannan tawilin ba a karɓe shi ba. Eh, a bar shi kawai, Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah yadda ya faɗa.
وقوله ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه.
Haka nan faɗar Allah, wanda ya kashe mumini da gangan, Allah ya masa tanadin abubuwa huɗu. Wanda ya kashe mumini da gangan, Allah ya masa tanadin abu huɗu. Na farko dai jaza'uhu jahannam, sai ya shiga jahannama. Na biyu khalidan fiha, zai dawama a ciki. Na uku wa ghadiballahu alaihi, Allah ya fushi da shi. Sannan wala anahu, Allah ya tsine masa. Wa addalahu azaban azima, duk da ƙarin kuma wata azaba mai girma. Amma me yasa, wa ake nufi wanda ya kashe mumini da gangan? Kashe mumini da gangan kala biyu ne. Akwai kashe mumini da gangan akan abin duniya, akwai kashe mumini da gangan saboda imaninsa. Shi yasa kalman imanin da ta fito ai wasfu ne. Iza ulliqal hukmu alal wasf yadullu ala illiyati zalikal wasfi. Man qatala mu'minan li imanihi, kamar yadda su Abu Jahl suka fito su kashe sahabbai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fito ne su kashe su dan musuluncin da suke yi. To wanda ya kashe musulmi dan musuluncinsa, kaga Allah ne baya so. Amma akwai wanda zai kashe ka dan baya son ka, ba wai sallar ka ya kalla ba, kai kai ne baya so, ba wai addinin ka ya kalla ba. Faɗa kuka yi akan gona ko akan mata ko akan gida ko akan kasuwanci ko akan siyasa ko akan ra'ayi, ba wancan addinin ya kalla ba. Irin wannan shine ake sa ran ko a samu gafara ko a shiga wuta. Amma wancan man qatala mu'minan li ajali imanihi, kaga wannan duk wanda ya kashe ka dan kana musulmi ko ya kashe ka dan kana mumini, to imanin ne baya so. Wanda ba san imani kuma yayi ridda. Dan wanda ya kashe ka saboda imanin ka ya halatta kashe ka kenan, irin kisan da kafirai suke wa sahabbai da mu'minai, irin kisan da aka wa annabawa, irin kisan da aka wa masu wa'azi. Shi ba komai yake jin haushi ba, da zaka daina wannan abin to ka zama nasa. Abin da yake jin haushi addinin da kake yi shine dalilin kisa. Amma wani kai musulmi ne, shi musulmi ne, kun yi faɗa, lokacin da kuke faɗan kai ba kana faɗa da shi ne don yana musulmi ba, haushi ya baka. Wannan haushin ne, ko hassada ce ta shigo, ko ƙeta ce, ko mugunta, ko ka fi shi ya bige ka, ko kana ra'ayin na siyasa ba nasa ba, wani wata ƙungiya ba tasa ba ya bige ka saboda ita. Duk wannan ana yi. Ko shi sa Allah ya ce musulmi da musulmi ai suna faɗa.
Ko ina ya faɗa Alƙur'ani? Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu. Kaga dai ya kira su masu imani. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu. Idan aka samu mu'minai biyu suna faɗan, amma Allah ya kira su mu'minai saboda ba akan aƙida suke faɗan ba, ba akan musuluncin kowa yake yaƙa kowa ba. Suna yaƙi ne akan wata harka ko ta siyasa ko ta kasuwanci ko ta ƙabilanci ko wani dalili dai, amma ba saboda addinin kowa yake kashe kowa ba. In ko aka wayi gari wani yana kashe ka don addinin ka, to an shiga hatsari. Shi yasa malamai suka ce wannan aya za a iya barinta a zahirinta in an fassara kisan da ma'anar halatta jinin mumini saboda imaninsa. Za kuma iya mata tawili idan an fassara cewa kashe musulmi saboda wani dalili, wannan zai iya zama kaba'ira minal kaba'ir. Allah ya ga dama ya gafara, in ya ga dama ya kama mutum da laifi. To sai mu tsaya nan.
جزاكم الله خيرا.
Na'am.
Wannan malami a matsayin
Eh.
Da ake tawilin wannan.
Mutum da ya imani da Allah, amma ko bai sallah mai kyau ba, bai azumi mai kyau ba, bai zakka mai kyau ba, bai haji mai kyau ba, duk yayi da jahilci. Yanzu azumin da ba shi da ikhlasi, babu mutaba, kaga duk ba za a rubuta shi ba. Zakkar da babu ikhlasi, babu mutaba, ba za a rubuta ta ba. Duk ba a rubuta komai ba sai iya wannan mujarradin imanin. Aka je sikeli, bai da komai sai imaninsa. Dama an ba imanin, ai kaga babu shiga aljanna. To amma ya yi imani, ya yarda da Allah, amma bai bauta wa Allah yadda ya kamata ba. Duk ayyuka sun goggoge, la ayyukansa masu kyau sun ɓaci duka. An zo sallah babu, zakka babu, haji babu, umara babu, komai babu, bin iyaye duka ya rushe. Amma kuma ya yarda imani akwai Allah. Shi da lan ya'mal khairan qat.